Bari in gaya muku a taƙaice wallahi ko na zai ƙare. Sai na bugo ta na bi malam na mallaki Mr.
Kira Allah jije ta. Ai bakin naki ne Mr. Ken da wani baki kamar an sako mata da mugulbi.
Ke rufe ta zai ba wani ƙasa. Ai Mr. Ken sai hajiya ya haƙuri. Ai sai ta yi wa yaro nisa sai dai da ke ta
Wallahi tallahi duk wacce ta san ki ta ƙoƙari. Ni abin da nake so in gaya muku, kowa ya iya allon.
Oke, za ki daban ne?
Zan yi daba. Idan mace ta wasa wallahi za ta rasa ɓarin jikinta.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ke ɗin banza.
Ah, ke ba tsohuwar yar daba ce.
Ke an dungure miki.
Kai ki ƙara dungure min.
Alaku wallahi alaku
An dungure miki.
Kai ki ƙara da.
alaku.
Ku to ke zo a daku da ke.
Saurara, kin gane?
Zo a daku da ke.
Ya haƙuri.
Ɗan iska mara mutunci.
Wasa nake da ke, eh?
Kai yarinyar nan mata raina mu wallahi.
Wasa nake da ke?
Ta je ta aro waya ko satu bai cika ni har yanzu ba daina satar ba. Ba daina dan halin ba.
Ki bar gani na laga-laga wallahi ko kin kai duk.
Yau wato ai ga bai ɗauke.
Ke kuma bari in gaya miki. Ko kuma in ce ko bari in gaya muku. Ai daidai ruwa daidai tsaki. Kuma ni in gaya muku daidai nake da batar da mutum a faɗin duniyar nan a neme su a rasa.
Wallahi kin yi ƙarya ba. Sai mu ga ki ba wannan wallahi ba
To!
Bari ki ji.
tsoron ki muke ba. Ki bar ganin wannan bintume man jikin naki sanyi ne.
To mazuba mana.
Sanyi ne.
Mazuba mana sai a zazzage sanyin sai a gane kuma ƙarshen.
Wallahi sanyi ne. Wallahi sanyi ne.
Ni wannan ina ga kamar ko kin samu matsala ne don ba ni da
Saboda haka
Ke kuma ke kika sami mental ba?
lokacin ki.
wallahi in ba mu ake yayi ko a Turai ba.
A dai ci.
Wallahi mu ake yayi ba za a ci masu tsoron ki.
Wallahi wallahi yanzu ƴan shalan-shalan ake yayi irin.
Ta ni ko nake aiki. Wallahi ko a Turai ba a yayi irin.
Mr. Giwa nawa kenan. Kai ka riga ka san duk duniya babu wanda nake so kamar kai. Shi yasa ko duk mutumin da ya ce zai taɓa min kai, to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba zan bar shi ba. Kai kan ka san duk duniya babu wanda nake so kamar kai. Kuma kai nake duba in ji daɗi. Don haka duk wanda ya taɓa min kai, to sai inda ƙarfi na ya ƙare, don ba zan bar shi ba.
Kuma kina duban gangan ne kawai kina jin daɗi. Da ki ƙaunaci Allah, duk abin da ya ce ki kina yi yanzu, kuma duk abin da ya ce ki bari kina bari. Kasance kuma duk abin da zaki kina duban Allah, kuma a ce mutum kike duba fa, wanne ki ga ya dace ki zaɓa.
Mr. Giwa, ai gwaran mutum ya ƙaunaci Allah ko ya samu dace duniya da lahira. Kuma duk abin da mutum zai yi ai Allah ya dace ya duba. Ma'ana dai kana nufin duk wani halin da nake ciki ni na jawo wa kaina na rashin tsayayyen miji.
Eh mana, tunda ke baki aurar mutum dan Allah sai dan abin duniya, wanda shi kuma fararre ne kuma ƙararre ne. Don haka ki kama Allah.
To shikenan malam, in Allah ya yarda zan yi so don Allah kuma zan yi ƙi don Allah.
Ha?
A sannu dai.
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ni ko dama ina son Allah Allah in ganki. Da Allah Hajja, idan ba za ki damu ba, ina da wata ƴar tambaya da nake so ne miki.
To.
Allah ja zamanin malam. Malamai magada annabawa. Allah shi ja zamanin malam. Allah ƙara buɗe, Allah ƙara sani. Muna lafiya. Wallahi ya ce dama bari in zo in gaishe ka.
Kana lafiya ne?
A lafiya ƙalau. Daidai ka san almajiri sai yana zuwa na gaida manya. Allah ya karɓi aikin malam.
Na gode.
Ya kaji da jama'a.
Kana lafiya?
A lafiya ƙalau. Akaramakallahu. Afakallahu.
Na gode.
Eh, Allah shi ja zamanin malam. Ba gaskiya ni ban yadda da irin wannan al'amari ba. Ban yadda cewa kuna so na ba. Ban yadda cewa ƙaunar da kuka faɗa da bakinku har zuci take ba. Ya za a ce kawai daga yin wanka sai dai a miƙo min kwanan abincin ci, amma sannan a cewa ana ƙaunata? Ai bayan abinci da kaya da wankin kaya ina da wasu buƙatu. Kun san ba kuɗin nan nake da su ba. Ya zama dole, ya zama jazama a kanku idan har ƙaunar tawa kuke yi. Ku ringa ɗan ɗebowa daga aljihu ne, daga cikin jaka ne, daga haɓa zani ne da aka kulle, a miƙo min a ce gashi kai ma ka je ka shiga nan gaban ka. Amma shi ke sai a bar ni tsiga gina.
Haba kai ko Mustapha. Mu da iyayenmu suka turo mu karatu garin nan don Allah. Ta ina za mu je mu samu maka kuɗin da za ka kashe?
Na ji daɗin wannan bayani naki. Dukkan gaba ɗayan nan naku kuna da ƙwaƙwalwa.
Ga sana'o'i nan kala-kala waɗanda za a yi. In dai wannan ne, ku kwantar da hankalinku. Ina da sana'ar da zan sa ku a kanta. Idan na ɗora ku akan sana'ar nan, an gama samun kuɗi da al'amuran duniya an gama.
To hanzari ba gudu ba, Mr. Ken. Ka taɓa ganin an yi sana'ar da ba ta da jari? Mu ba jari ne da mu ba bare mu ci zami wannan sana'a. To,
Bakin cewa?
Ba jari.
Yawwa, magana kika ce ba jari ko? Kar ki samu damuwa. Wannan sana'a tamu ba ta buƙatar jari kuma ba ta buƙatar fansho, babu garatuti. Kin gane abin da nake nufi? Sana'a ce a cikinta za ka samu jari, ka samu uwar kuɗin, ka samu fanshonka, ka samu garatutinka. Duk da kanka za ka yi wa kanka gata.
To, Mr. Ken. Ko za mu iya jin sunan sana'a?
A abu za ku san wannan sana'a. Sana'a ce shahararriya kuma ta samu cikin nutsuwa. Sunan sana'a kuke so ku sani ko? Sunanta Sibaran na bayi.
Ihu! Busy ba sata ba in ka galala.
Ka dafi. Ka lankwasa ta.
Ya kai daidai.
Gaskiya, gaskiya ku tsaya. Gaskiya ni ba zan iya wannan sana'a ba saboda ni ba a abin da kake so ka sa ni kenan, gaskiya ni ba haka ce ta kawo ni ba. Dan ni iyayena ba sata suka turo ni ne ba, karatu na zo yi.
Sibaran na bayi aka ce, wace za ku sata?
Ni ba zan ba.
To ya aka kika ce sata?
Yanzu dai duk ku dakata ma, ni duk jin ku nake. Sana'a ce babba.
Kai ina.
Sana'a da ba kanci ba karatu ci.
Yawwa. Na ga alamar a hannun irin ke yar gari ce ke ma.
Gaskiya yar gari ce.
Zan fara baki da assignment yau. Akwai kazar maƙotan nan namu da ta dame mu. Kullum da safe take tashin mu daga bacci. Kullum da ta wai ita ta kyankyasa ko? Da Allah da Annabi. Abincin yamma. Na ki aji.
Insha Allah. Ci kaji. Ci cinya.
Sai na zo.
Kuma ce ba za ki ci ba.
Ina ke ya kike haka? Ai ya ba
Wata ne haka? Haka kawai mutum ya ce a rayuwarsa ta duniya mu wani ajiye abu je ka gaskiya ni ba zan iya ba.
Ka ɗauka ne
Waye ta sake ta ta dame mu da ba sake ta ta dame mu baya za a yi mana ce mu ci. Sai ki zauna.
Kuma kaza za a
To babban barauniya ni ma za ki ban guri.
Ai gaskiya ni ba zan iya ba. Ina. Wannan ba sana'a ba ce kawai ni dai a sake.
A kwana biyu ban kira ba wallahi, an garin ne sai a hankali. A lafiya kalau. A na Allah ka kira mu, ka kira mu. Yawwa, ko kefa. Yawwa, yawwa, ko kefa.
Baki ji ba? A baki ji ba, a baki ji ba, a dan tsaya.
Da Allah Imrana baya nan.
Imrana bai zo nan ba. Kai? Wannan mata ko ɓarauniya ce. Bai Allah zo mana. Bai Allah. Zo da Allah. Ina wannan din da kika ɗauka, ina CD na da kika ɗauka?
Ni barauniya ce za ka ce na ɗaukar maka CD?
Garba, me haka? Da Allah cire mutum.
Kai. Saurara. Ba mutum ba aljana bace, mutum ce da Allah.
To.
Ba na abin da ke aljihunka.
Wallahi ba ni da komai.
Zan nutsa maka shi wallahi.
Wallahi sai wannan sautu aka bani ko. Dan Allah dan Annabi ki
Ka ga sauti, ni ma ai sautin nake nema.
Gashi.
Wanda irin. Nan mu kullum mashin ɗin. Bashi dai. In na san ba na ka bane.
Jinki.
Yau abin yi zafi ba, an ba mu assignment mai zafi. Labarin nan yana min tsiya.
Allah. Kuma yana da kyau.
Can nan ya mana zafi. Kun ga assignment Shi nake so in kammala gaya miki.
Kai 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 kai.
Ɗazu nake ta jiran ki wallahi.
Allah.
Allah karatun nan ya shige mu.
Ya shige ina ne kika abin nan ba kya ganewa?
Subtraction ɗin nan.
Eh.
Shi nake so in gama shi.
Allah.
Saboda gobe ina zuwa in riga su submitting. Kun gane? Biro yana so ya min focus.
Kuma gashi mai kyau, yayi kyau. Kuma fa kina da ba. Gaskiya.
Ya gida?
Kina lafiya ƙalau.
Kin same ni ina cikin.
Wallahi ki bari in tashi in tafi da A'a.
Tun yanzu? Za an gama mana raka ki.
Ai, saboda ina so in ga ki zaman ki ta abinki.
Ban san haka, ban san. Allah ba komai.
Sai na sake dawowa eh.
To. Ki fazo.
Zan zo.
Kenan. Yawa. Na ɗayan bayan kuma ko faɗuwa yayi. To.
Ikon Allah.
Yanda aka yi wannan ƙawata ta fara sata. Bayan ma an ɗauke a bai faɗi abin 30 ba. Allah ya kyauta to Allah ya shirye ki.
Alhamdulillah an ci an sha an yi hani'a. Wannan na yi ne domin in nuna muku farin ciki na da fara fita aikin ku. Kuma na san dawaye na ma yau. Tunda kowa yanzu ya abun nan daina tagumi. Na san kin gaji an yi aiki.
Ai na ci gudu.
Kowace ta fito min da tasa bajinta.
Sidi na samu.
Kan gani.
Sidi na
Wata leta ce na ganta mai kyau za ta yi maka kyau.
Kodan zamani.
Da Allah da gaske ne ko da ganga?
A to tsaya ka ji kai me kake so ni?
To ai ba wasa.
Ka tura mu je mi sata, ka san da wajen mutum 30 ne maza suka sako ni akan wannan CD na shiga studio din mutane na ɗauko.
To.
Allah ne ya taimake ni ma da sai a kashe ni wallahi.
To uwar marasa kunya zage ni, ki zage ni hankalin ke kwanta. Na ki zage ni hankalin ke kwanta, bari in gaya miki. Dan na kwada ku hanyar dogaro da kai ko shi kenan za ku yi rashin kunya? To wallahi da sauran aiki dan ba ku horu ba. Abin da nake ƙoƙarin ɗora ku akan hanya madaidaiciya, na ɗora ku a network sannan za ku yi wani rashin mutunci?
Ai ba rashin kunya ba ne.
To, ai sai dai haƙuri, ka san mutuniyar sai a hankali. Wallahi.
Domin a gaya mana rashin kunya.
Ni yanzu.
Wallahi in kika yawa oga rashin mutunci sai in farɗe ki uban zai mun wani magana ƙarya ne wallahi.
Ki mata wallahi. Wallahi ba ga daidai kenan.
Ya isa, ya isa, ya isa. A gaban na za ki wa oga. Zo mu je ka ji wata magana. Ke dalla malama kawai ki ware ba zai je ba. Taso mana.
Kyale ta bari da abun nan. Kai ka ci wanda ka fito da bakin wa? Wannan ta ɗauko an kin taɓa ganin na kunna sigari duk iskancin nawa?
Ana ɗaura ku akan hanya ku gani da kike sayo mai tsada ba ne.
Ko kuma ke tsaya ku tsaya ma kin sato rediyon da za ku ce kin yo sibaran da bayan da zaki rediyon da zaki kawo min wannan shegen sidi uban me zan da shi?
To ni
Ke kuma kika ɗauko biro uban wa zan koyar ko kuma uban wa zai koyar da ni ko kuma wace mata take ita za rubuta mata saki da zaki ce ne?
Kai daɗe ba kowa ne yake riƙe wannan irin wannan biron ba.
Ke hattara fa.
Da wahala.
Ke ma dai duk da abinki amma wannan in ne zan yi da hoda.
A shafa wallahi Allah ai kwalliya da shi.
A'a da Allah wannan a'a.
Ɗan fita da kyau mana kai ku. Wallahi ai kwalliya.
In sai da ita za mu nawa yanzu kuma kun Allah ya isa kuɗin nama na wallahi.
Naira 500 ce. Amin wallahi Allah.
Allah ya isa.
Tau oga tau.
Ban yafe ba. Mu je ke in gani.
Tau tau tau.
Amma ke dai ke ki ya tara wallahi sai na yi aiki a kan
Tau.
Bari ki ji in gaya miki idan kin yi shaye-shaye kin sha ƙwaye ki.
In ba sai lahira ta yi baƙo ba Allah ya tonan ke.
ke in mata ba zan hana ki ba. In mata.
Wallahi in ba farɗe ki ba Allah ya tonan asiri kai.
Ya dan a ce a rufe mana ɓanna a cikin gidan nan.
Kai kai.
A'a.
Wallahi Allah sai ya dinga in ba sai kin baƙunci ba
Ana son duniya sai ki ga
Kin ga a'a.
lahira ba Allah ya.
ba a yi ɓanna a gidan nan. Sorry.
A'a kai a'a kin ga ni nake magana.
Haba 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 me haka? Haba.
Wuce nan.
Girman ka ne oga.
Wuce nan.
Girman ka ne oga wallahi Allah.
Kai daidai
Sai
Sai ya dinga lahira
sa.
ni za a yi mun asarar ki sai an jima.
ke baƙo wallahi Allah. Kai ƙarya ne fa. Wallahi ƙarya ne.
In ɓata dare in ɓata rana in kwana kwa in tarasa abin da za ki samu sai sidi. Albasa ba ta halin ruwa ba wallahi.
Kana ji na?
Ina jin ka wasu.
Shi komai da gani a duniya bibi aka yi shi. Kaga a ɓangaren duniya kaga akwai haske kuma akwai duhu, kuma kaga akwai sama akwai ƙasa. Kamar yadda yake kaga kuma akwai ruwa akwai iska. A cikinsu kuma kaga akwai wanda zaka iya taɓawa, akwai kuma wanda zaka iya gani ko kuma jin alamunsu. Misali zafi da sanyi. A rayuwance idan ka duba za ga akwai abubuwa masu tafe da ƙudurar Allah. Misali samu da rashi, rayuwa da mutuwa. Haka kuma cikin ƙudurarsa ne ya halicci halittu maza da mata, wanda da ya so sai ce mu zan maza gaba ɗayanmu ko kuma mu zan mata gaba ɗayanmu. Amma don ya nuna shi ne ƙadiran alaman ya sha'u sai ya bambanta mu sai maza.
Assalamu alaikum.
Amuwa
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka, ina gajiya.
Lafiya lau. Mr. Giwa, na zo ne don Allah don Annabi ka taimaka min ka aure ni.
Ka taimaka rayuwata saboda ka riga ka sace min zuciya. Ka taimaka ka aure ni ko na zan babban matar babban malami. Duk inda na shiga na kuza 'yan mata banda zancen ka ba abin da suke yi.
Ai ku ba ki zama matar babban malami ba. Tun da kin wani babban furuci.
Wanda furuci?
Furucin sata zuciya da kika faɗa mana. Kin san ita sata haramun ce. Ma'ana shine Allah subhanahu wata'ala ya ce na haramta zalunci a karan kaina kuma na haramta zalunci a tsakaninku. Don haka ya ce kuma kada mu yi zalunci. Saboda haka idan kika duba, idan ka sato mutum abinsa ka yi zalunci, kuma da sannu Allah zai saka masa. Don addu'a wadda aka zalunta abu an sace da gaggawa.
Don haka Mr. Giwa, ka ceto ni daga halaka. Wa'annan layin da kake gani riƙe da in maka bayani.
Barin karɓan masa. Ikon Allah. To ci gaba da bayani 'yan mata.
Wato Mr. Giwa, son ka da ƙaunarka sun riga sun shiga cikin zuciyata. Ka taimaka min don Allah don Allah, ko ni ma zan zama abin kwatance.
Ina jin ki.
Wato Binta, lamarin nan ne ke ban tsoro. In ba kika lura fa karatu kuma ka zo ya garin nan fa ba shiririta ba.
Amma kullum sai shiriri ta miki wannan lamari fa da ban tsoro fa, ya kamata mu gyara.
Ma gaskiya kin bani mamaki. Ai bari in gaya miki. Ai bakin rai bakin fama yanzu ne ya kamata a ce mun gobe da duniya. Saboda wannan mara ke gani karatu ne, shi ma wannan karatu ne. Ina fatan kin ɗau haske.
Binta, lamarin nan fa da abin da fa sake fa a ciki fa.
To ai dan karatu na san karatu aka turo mu. To amma wannan ma ai sabon karatu ne, wannan wani babi ne na daban, domin kin san rayuwar duniya ɗin nan ma za mu ƙara gogewa a cikin ta, saboda yanayin kin gani dole ne sai mutum ya waye ya goge san ke yanzu in gaya miki ma ko ma wani saurayi zaki samu haɗaɗɗe wayayye sai an ga ke wayayya ce kin goge kin san meye duniya.
Ko ba haka ne kin ƙara wayan mun da kai 'yar uwa.
To ai shine don haka ba na so a kullum kina zama cikin duhu. Wannan ma sabuwar rayuwa ce.
Na gode da wannan shawarar da kika ba.
Na gode. To.
'Yan mata, an ce idan ana da kyau a ƙara da wanka. Na san ku zan kaɗa zan kaɗan 'yan mata ne, san kowa ƙin wanda ya rasa. Kun ga wannan abar? Kun ga wannan abar da kuke ganin ta a hannuna? Kun ga wannan? Kun ga wannan a abar da take hannuna? Sunanta ƙare bayani. Ƙare bayani. Ku dai a'a a'a.
Kara ma sai kin kalli madubi da kin yi kyau Haji.
Ke ba ki taɓa zama serious ba idan ana al'amura. Idan ana magana haka nan na zo ina muku magana kike ne ma ki mai da ni wani shudar bagaru.
Kuma irin su idan abin yakan kama sun fi ɗaukaka akan harka.
Ƙwarai kuwa.
Shegiya.
A
A to gaskiya ta faɗa ai.
muna fata ta ɗaukaka a cikin wannan sana'a.
A'a.
Gaskiya.
Wallahi. Za a dace.
Allah amin Allah.
Za a dace.
To, wasa ya ƙare, a saurare ni. Ko ce a cikin ku za ta yi amfani da wannan abar. Idan aka je farauta aka ga hango abin da ake so a farauta, wannan zan ba kowa a cikin ku za ta yi amfani da ita gaba ɗayan kowace za ta yi amfani da ita. Idan aka ɗauko ta sai a ɗauko ta da hannun dama, sai a ɗora a na hagu haka. Ina kuma kun san za ku yi da sauri da sauri ne, ina gwada muku ne. Sai ku ai haka haka, kin gani? Sai ku murza ku murza. In aka murza kin gano ya abin nan ko, sai kuma a shafa haka. Sai a kuma shafa fuska, a shashafa kamar yadda ake shafa hoda, kuke shafa hoda, sai kuma a shafa wa hannu. In da aka yi wannan, ko mayan ƙarfi haka zai ga hannunku akan ɗauko abin da kuka sa za ku ɗauko. Saboda haka idan kuka wannan sai ku zuba sarauta Allah ido, a ci gaba da nema, a ci gaba da sibar na bayye. Kin gani?
Sana'a ba?
Yawwa. Eh?
Can wallahi.
Can wallahi can.
Kare.
Kare ki.
Ciao.
To, da Allah tunda kin ga mun zo, bari da Allah in shiga gida ko? In ya so sai mu fito mu zo mu je in kai ki ko?
To shikenan, sai ka fito.
A ba komai, haba. Bari in shiga, ina fitowa yanzu sai in zo in kai ki inda zan kai ki ko?
To shikenan, sai ka
Yawwa.
Yawwa! Ashe ba banza yake tafiya ba. Na gode. Wannan ai ta ɗan ɗan jakar maza in fita kafin ya zo.
Da Allah ka jira ni, zan zo. Ikon Allah. Kaga yarinyar nan ina kuma ta tafi? A'a. Ke da nace zan shiga in fito in kai ki. To shikenan, tunda dai ai daman cewa ne zan yi mata lift. Shikenan, bara in Ah? Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? To kuma wannan atamfarta wa ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce ni kurin na ɗauko ɓarauniyar atamfa.
To, alhamdulillah, sannunku da zuwa. Zan fara shigar da assessment na kowa, irin kayan da ya kwaso da irin ƙwazon da mutum ya nuna a fita harkar sana'arsa. Zan fara takar da shida. Me kika samo mana? Eh, mu zo mu ga kuma abin da Allah zai. Ina jin 5,500 ce sabuwar ta.
A haba, 13,000 ce, don ko a gurin 'yan sata ma 7,000 ce.
A ina? San ma kala. Wannan kuma a fitacen da kika je kika ɗauko jama'a fa.
Ba ka gani, gizina ce kaga.
Kalla ba tsake baki san gizina ba.
Gashi gashi a rubuce.
Na ji, madan gizina jeki. Na ji, yanzu dai na sa miki good, idan kin fi shauran za ki iya tafiya excellent. Next. Wurin iska.
Ta uban yan iska.
To me za ki samu wannan aka yi far a nan?
Kayan aiki wallahi.
Eh, a ɗauke kayan ki, ban san ganin ta a gabana.
Barka dai oga.
Eh. Kin banza aikin wofi. Me kuma ɗauko ne ₦60 ne fa kika yi.
Yawa kake yi oga. Yawa ne oga wallahi.
A to ₦60 ake sai da shi.
Ai dai ƙoƙari.
Ba laifi. Abinda za a yi wannan, idan kin shiga ki dora shi akan teburin tsakar falo, kowa ya amfani da shi.
Ingila.
Eh, a kin ce wani abu domin kin sato mana Ingila.
Wani shegu.
Eh, wai Allah ya ban mu wani ɗan iska.
Allah ya ban mana. Ciao oga.
Ciao ogiya. Next.
Ga mai jallabiya na rigar talakawa.
Kuma saboda rashin kwarancewa a sata har da turaren da aka fesa kika ɗauko mu?
A'a, baka gane ba ne, ni na ɗan feffesa da zan ma.
Kiran na wata can ke da wani kin wani fifisa ina.
Ɗakin wani kika je.
Wallahi kuma haka ne.
Wai sani ni.
Kuma abin da ki rasa abin da zaki sato wa jama'a sai tashi kafiya na ci don wannan tashi kafiya na ci.
A'a, oga, duba da kyau fa. Ko a Saudiya ma fa ba duka fa ake samowa ba fa.
Ba irin ta dala ba irin ta in ka zo ake maka irin jifa na da kai ba ci dala tashi kafiya na ci.
La ilaha illallah, yanzu ba ka so kenan in maida?
A kawo ko ₦20 aka sai da ita an samu ke yau.
Ko dai in saka dai.
Fuwa haba haba fuwa fuwa wallahi yau ke fuwa, in Allah ya kai mu gobe ki ƙara ƙoƙari. Next.
Zara.
Kai ke ina ruwan ki dan Allah, yanzu haka ma na fi ki ƙoƙari.
A'a. Dan dai ita da za kawo wajen wayar da za mu iya sai da ta koda 4,000 ne ƙwaya ɗaya. Ke kuwa kika tashi saboda tsaba daƙiƙanci ka ɗauko mana atamfa ƴar 1,000 matsiyaciya. Kin san darajar da yasa zan ƙyale ke wannan atamfar ke kawo min ƴar 1,000? Darajar bira nan da kika yi si baran na bayyansa har ina miki tsiya gashi yana mun amfani a wajen rubutu. Ya 1,000. Yanzu ke kika haura wannan kin dan kin fi wannan da ta kawo mutane tashi kafiya na ci.
Ni ce oga.
Ke me zan sami ki ke ma?
Ni ne mai
Wai su kare ni wannan rigar oga.
Good, ke kina da good, ke very good, ke kuma excellent, ke kuma fuwa.
Oga,
Yi wallahi. Gobe idan an shiga kasuwa.
Ba laifi ma dai ni ɗin.
Oga shi ne ma babban mu kenan ko ba haka kowa ba ne.
A kuwa a ba ke matsalar kenan ya kace ba kin manta ba ko da an
A to me nufin haka oga?
Lewa.
asarar kuɗin tara ne.
A to ka manta ni ai ban yi boko ba kan me zan yi.
To abin da nake so da ku, ke ce da ta kashin baya.
Ni dai tunda dai ban
To
Abinda muke so gobe idan Allah
gaskiya sai na sace kayan da na saka saboda ni na san abu.
in ta mana kuka wallahi sai na farɗe ta.
Alkur'anin Ubangiji kika yi mana sata wallahi sai mun ka yanke miki hannu don ɓarauniya ce ke.
Yi wallahi.
To
Inda kika yi mana sata sai mun yanke
Yi
za ta fito
miki hannu.
wallahi sai mun farɗe ta in ta mana
kuma ba sai ta ci gida ba.
Wallahi.
sata. Kin taɓa jin ganin dara ta ci gida ya wai.
Ai ya kamata wannan ta ci gida amma.
Wai ita irin shagwaban nan kowa zaki ma a nan haka ba ki shagwaba ba.
Abin da nake so yanzu dai gashi yau. Kin ga a satin nan kusan fa yanzu in na calculating zan calculating kin san duk ƙarshen sati nake ba da maki. Yauwa mutum yana da CA, CA ɗinka shi zai ƙara maka mukami a cikin wannan group ɗin namu. Kuma ina da halin yanzu nan da ɗan lokaci zan ƙara recruiting ɗin sababbin yara fa. Idan kuka wasa zan ƙara wasu wallahi don ana nan ana ta aiko da application na yi rejecting saboda ina son ku, saboda haka ku ƙara hazaƙa.
Application ɗin sata ko?
Oga sa.
Kwarai kuwa sai kin faɗa.
Ina da tambaya. Wancan karan ni ne na ɗaya ko saboda biro na yi amfani.
A in wannan biran ki mayar matsiyaciya sai in je shi nawa ne ₦20? Za ki ga mutane magana banza kin yi sibaran na bayan ₦20?
Oga.
A ba na so.
Na riƙe maka.
Zauna. Ba na so.
Yadda oga ya
Ke kin ga wandon sa yana ƙoƙarin zamewa akan
zamewa ya sa
Wallahi akwai ranar kin
kaya?
Ke kuna ganin mun wanke shi ya fara sa wando tirikwata ake cewa
Eh.
Tiri wannan
ko menene?
Three kwata.
tiri wannan.
Mun kirar da shi.
Three kwata.
Ke wallahi ogan na ma haɗa kai mai tawaye mun ma fi mun iya ko ba haka ba.
Gaskiya ya kamata mu ringa jin nauyi, za mu ringa kawo kaya mu ba za mu amfani ba sai dai shi ya
Gara mu naɗa wannan yarinya. Gara mu naɗa wannan yarinya oga wallahi.
Yawwa ku akwai wani bayani. Yau da daddare akwai operation.
Fire for fire ko.
A ai in akwai abin da ya fi faya ko faya domin na ji an ce ana wani biki kasaitacce a nan tsakanin cikin GRA ɗin nan.
Oh, wanda aka ce za a kira ɗan 20 ko?
Yawwa ina son kowacce ku ta ci kwas ta kurille ta kowane hali ku shiga gurin nan.
Mu tafi sata sarƙa.
Tun daga sarƙa wuya, agogon hannu, ɗan